Mutum baya hanawa. Amarya da ango, saƙon ku zan yi isarwa. Ranar bikin aure ne duk muka zowa. Mu amsa gayyata, waƙar zan farawa. Amar matsa mun buɗe filin taro. Hamisu Breaker waƙa ana zo taro. Kar ku bani jawabin bayan taro. Bikin aure mu ake biɗa a gaba. Dan idan ba nama miyar ba za ta yi ba. Ki amarya ta so a sanni tattaka. Ki samu miji wanda gunki ba ta muka. Shi ne za ya riƙe ki ba ki yin kuka. Kai ma ango yau rabon ka ka ɗauka. Abun ka muna ƙara furta san barka. Kamar yau ne za a ce da kai kaka. Ka amsa jama'a su dinga gaida ka. Su dinga gaida ka. Su dinga gaida ka. Su dinga gaida ka. Hayya kai. Ki kasancen nan nasa aure ya zama to sunna ne. Ki amarya ga ango ki ladabi kaɗin riba ne. A gidan aure na suwa ki karki bari daraja ta zube ne. Soyayya yanzu za ki dawa safarin girki ne. Kin ga kitan ta kwalli ya zo juya a gaban angon ki. Kin so ki mai rawa haka ba zai zama to illa ba. Soyayya sa'a take so ne san ka ba za ka rasa ba. So in ya gaisuwa kariya ne ku ba za a rage ba. Sabo ki sa shakuwa ya za a yi ba zan furta ba. Da ni da masoya alkawari ne wannan babba. Idan magana kike to daga murya ban ji ki ba. Wai kun ji ta gaya muku soyayya za ta farawa. Da ita da wannan hagun nan ta ce wai kar in tonawa. To na yi shirwa kanan gaba za ku yi ganewa. So baya buya babu musu ku yi duban ango. Dole kanwar naki wannan taken soyayya ne. So yara sami yana a cikin mahalitta ne. Zaman su a zuci kamar fitila bisa alkuki ne. Ya wuce ya kama na faɗi misali ne. Sanadin sa ake aure a yi zaunawa. Nan za na karkare ‘yan uwana, Hamisu Breaker ne sunana. Mai baitika na so har ƙauna, masoya rabbi ya bar ƙauna.